Ina jin ka.
Dokta, ina cikin matsala dokta, a taimaka min don girman Allah, a taimaka min. Yaron nan wallahi tallahi na kai shi wajen iya kakanninsa sun ƙi karɓa. Ni kuma kaga dama a garin nan baƙo ne ni. Ban san yanzu inda zan sa kaina ba. Dan Allah dan Annabi dokta.
Umar, kar ka damu. Ka san komai ka gani a duniya muƙaddari ne daga Ubangiji. Kuma duk abin da ka ga ya samu da ɗan adam, Ubangiji daman ya rubuta. Ni insha Allahu ta'ala zan taimake ka. Kuma wannan yaron zan ɗauke shi. Zan dawo da shi wajena, ni zan riƙe shi. Karka damu. Allah ne mai komai, amma insha Allahu ta'ala ba zai taɓe ba.
Za ka riƙe min shi?
Insha Allah. Karka damu.
Wayyo Allah.
Karka damu. Ka yi haƙuri.
Dokta, na gode.
Ba damuwa wallahi.
Na gode, Allah saka da alheri.
Ba damuwa wallahi, ba damuwa.
Na gode. Na gode.
Ka san a rayuwa duk wanda ya taimaki wani, to Allah zai taimake shi. Karka damu insha Allah.
Dokta, na gode, Allah saka da alheri.
Ba komai.
Kamar yadda na gaya maka dama, ka san ni ba ɗan garin nan ba ne ba. Ci rana na fito. Ba zan iya zama a garin nan ba. Duk inda nake zan riƙa ƙoƙari lokaci zuwa lokaci in riƙa kewayewa in ji halin da ɗana yake ciki.
Yanzu Sadiq ne wannan. Yanzu a ce a rayuwa mutum zai nutsu ba. Eh? Yanzu duk ƙoƙarin nan da nake ina kashe kuɗi akan karatunka. Kalli sakamakon ka ba. Ka kalli makarantar da na saka fa. Makarantar da na saka duk wani mutum da aka kira iji a garin nan a nan ɗansa yake. Me amfanin kuɗin da nake kashe? Ina wadaran wannan sakamako.
A'a, dan Allah ka kai mishi baki, dan Allah dan Annabi. Shi kaɗai muka mallaka. Magana Allah wadda rabi ta taso ba. Dan ko wannan ko dan wani ne ka gani yana wani abu mara kyau, nasiha za ka yi mishi kuma ka yi mishi addu'ar Allah ya shirye shi. Amma ba ka ce Allah wadda ka wurga mishi takardar jarabawarsa ba. Ilimin nan da kake tutiyar ka kashe dubu in miliyan 100,000 in gidan nan ka siyar, in duk abin da ka mallaka ka kashe akan ilimin sa ba ka faɗi ba domin ɗanka ne. Amma haka kawai ka sa ɗa a gaba kana ta ja masa jafa'i, kana ta gaggawa, kana mai gorin ka kashe kuɗi, to wa za ka kashe kuɗi ba shi ba?
Gaba gaba.
Ilimi fa na Allah ne ba.
Gama.
Dubu nawa ba su da ilimin, ga su nan da jiragen sama da motoci da gidaje da me, babu ilimin. Tafinta suke za su tafi ƙasar waje su yi harkar kasuwanci su, tafinta suke tafiya da shi musu, kuma suna nan da ransu da lafiya.
Da kyau, amma ni ba na ni ba mun tafinta. Ni dai ba mun tafinta. Ka ji abin da oga take faɗi. Wallahi ki kiyaye ni, ki kiyaye ni hajiya. Ki kiyaye ni. Ke kike lalata yaron nan. Ke kike lalata yaron nan. To wallahi tallahi duk ranar da na juya yaron nan baya kin san ba wanda ya isa in dawo. Wallahi ki kiyaye ni.
Eh, a nan ka bi kauri lokacin da na ciwon sankarau nan na ta ce ta da dame ka cewa a kai ni asibiti baka kai ni ba. Sankarau nan ciwo gashi nan kwana nake da shi a guya na kwana nake da shi in tashi.
Sankarau ke kika ɗauka yi. Bakin kunna AC kike ba?
To ba zaɓen tumin da ne ba, na zaɓe sun ba tun ji ta sanyo min sankarau ɗin ba gashi. Wuya a sankare, taso taso taso. Kaga kana ji? Ka kwantar da hankalinka, ka kai sharholiyar ka kai abin da ka ga dama. Ka ji ko? Duk abin da za ka yanzu misali in muka mutu dukiya na duk taka ce. In bai baka kuɗi ba ni zan baka. Dubu nawa ba su da ilimin kuma suke rayuwa. Jirage gare su kuma ba ilimin gare su ba. Ai ilimin ka a wannan lokacin kuɗi shine ilimin ka. Ko kai ma ciwon sankarau ne ya kama ka?
Ake ciki?
I know ba wani muskila ba. Don abun minor bruises ne kai samu. Sannan kuma maybe the other fracture ɗin gasu nan kamar by the time you is okay, then you can take him back.
Ai ban ma san a ina kake ne yaro?
Eh?
A gidan marayu? A gidan marayu ke ma.
It's alright. Abin da za ka yi maybe by the time ya ɗan Yau I can take him back there.
huta. To shikenan. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Kuma Alhaji, ai gaskiya ka yi ƙoƙari. Inda muna samun ire-iren ku da mukan mun samu ci gaba ayyukan da muke yi. Saboda za ka ga wasu idan har suka bige jama'a sai dai su gudu. Kai kuma ka tsaya ka ba da ƙoƙari, ba shi kan shi kawai ba har gare mu. Gaskiya ka yi ƙoƙari kuma mun ga ƙoƙarinka.
To yanzu yallaɓai, waɗannan yara naku akwai yanda mutum yana son su kukan ba da su mutum ya ɗauka ko kuwa?
Eh, ana yi, amma yawanci kasancewan an fi ɗaukan jarirai ko ƙananan yara wanda ba su wuce shekara 10 ba haka. Mawuyaci ne ka ga cewa an samu wanda zai ɗauki babba. Su normal kenan abin da za a gani.
To yanzu ni yallaɓai, yanzu zan ɗauki shi wannan yaron, za ku iya bani shi?
Of course za a baka. In kai haka kuma ai ka ƙara taimako akan abin da kai.
Kai Faiz, kana so ka zauna gidana?
Ina so in zauna.
Alhamdulillah. Shi kenan, zan ɗauke shi.
Kyauta gaskiya. Zai saka maka alkhairi. So abin da za mu yi yanzu sai mu je ga manaja tukuna, sai a filling forms kuma da komai, sannan sai a baka shi. Abu ne mai sauƙi.
Sai mu je.
To kai fa alhamdulillah.
Dala tambaya nake.
To Allah sa na sani.
Wani dokta nake tambaya anan mai suna Dokta Awwal Arzai.
A nan kuwa?
Eh, a wannan asibitin ƙwarai kuwa, amma dai da ɗan daɗewa dai haka na san shi.
Gaskiya babu mai sunan nan nan.
Ban fahimta ba.
Eh, ko da yake ban dai sani ba, amma shekarun baya an yi gobara a nan. Wasu fayil da takardu da komai sun ƙoƙƙone. Baka ga ma inda asibitin ya canza ba ne? Ba sani ba ko an canza ma'aikata, amma gaskiya yanzu dai babu mai sunan nan.
An canza ma'aikata, kana zaton an canza ma'aikata ko an canza su?
An canza su. Lafiya dai?
Babu komai, ba komai. Na gode.
Assalamu alaikum.
Salam.
Shigo, shigo, shigo.
Alaikum. Bayan ya muna ƙofar yaro.
Zauna, zauna.
Lafiya. Lafiya.
Hajiya. Wannan yaron da kin gane shi ko? Shi ne yaron da na kaɗe kwanakin baya. Na kawo shi da dokta ya zo duba shi.
Eh, na Haka.
Yaron da yake gidan marayu. To na ɗauko shi ne daga gidan marayu. Na kawo shi gidan nan zai zauna da mu har illa ma sha Allah.
A nan gidan?
A nan gidan. Saboda haka abin da nake so ki riƙe shi tamkar ɗanki. Da Allah da Annabi.
Taɓe ta. Ɗibgi dukan sauro da taɓarya. Yanzu Alhaji, ka je gidan marayu haka kawai don neman suna ko ka ɗifi reɗe Ko wani zaƙewa saboda Allah ka ce za ka ɗau bayan kai kana ɗanka. Ai marasa 'ya'ya su suke zuwa gidan marayu suke ɗauko 'ya'yan da ba nasu ba su ce za su zo su ajiye su matsayin ɗansu. Kai ko kana ɗanka ka sani wanda ko shege ne. Ƙarshen ta uwarsa cikin shege ta haife shi. Kuma ka haɗa shi da sana'a ta sunna.
Hajiya.
A gidan marayu.
Hajiya. Hajiya.
Ina jin ka.
Sau nawa ne kiranki?
Uku.
Ita rayuwa ta duniya kina jin abin da gwamnatocinmu suke faɗi. Cewar a taimakawa almajirai ma da suke kan titi suna bara. Da za ka ce da kowane mai gidanci ce da almajiri ɗaya, to ba za a samu masu bara a kan titi ba. Ballantana kuma ka je ka ɗauko yaro da ba a san iyayensa ba ka ‘yanta shi ya zama ɗanka. Baka san ladan da Allah zai baka shi ba. Kuma wannan magana da kike na cewar ko shege ne, in shege ne idan ya yi aikin alheri sai Allah ya hana shi ladansa? Allah zai bashi.
To maganar da kake ka cewa gwamnati ta ce ba gwamnati ba ce. Gwamnati suke musu azzalimai. Ko ba gwamnati ta faɗa ba, faɗe ne na manzo sallallahu alaihi wasallam. Cewa duk wanda ka taimakawa Allah zai taimake ka akai zaka samu lada. Amma an kace gwamnati ka koma siyasa ko kai dan siyasa ne. A mulkin zaluncin da muke ciki ne yanzu. Ce gwamnati ta ce mu taimaki wani?
To alhamdulillah.
Eh, ka gane.
Tun da kika ce faɗe ne na manzo.
To.
Na bi wannan faɗan. Shi sa na ɗauko shi aje shi a gidan nan.
Yawwa. Gwamnati macuciya.
Kuma ma kika sani ko ɓata tun yana yaro aka rasa iyayensa aka ɗauke shi aka kai shi can gidan?
To kai ka san hakan, ka tabbatar da hakan ne kai?
To Allah ne sani.
Wani to wannan rore-rore ne ko yaye yaye ko kwashe kwashe. Abinda bai zai maka dole baka ce sai ka yi shi.
Dakata ja. Dakata. Na ga abin naki yana nema ya shige makaɗi da rawa. Wannan yaro gida dai nawa ne. To na kawo wannan yaro zai zauna. Yana cikin gidan nan. Kai shi ɗakinka. Je ka can kai shi ɗakinka. Ba ki daina irin wannan da Allah da Annabi. A gaban ɗanki kike irin wannan maganganun, in ya fito waje shi kuma me zai yi? Ba ki daina irin wannan.
Buhun gidan ka ga ɗan zaƙin saka bera mai gidan bira kabewa. Ka kuma ɗan masu gida zaƙewa haka hau mukan kujera? Ba ka da hankali ne ko nan gidan ubanka ne? Me yake damun ka da baka da tunani? Ga wanke wanke can na tara kai ka hakinci a nan. Ko? Kai da ka zo cin arziki? Ba za ka je ka tambaye ni hajiya akwai wani aiki na yi? A'a sai ka zo ka hakinci sannan a samu kwarkwata ko da wuɗa kujera ta yi wari in yi baƙi in ji kunya. Zo ka shige. Ka je ka yi min wanke wanke kuma ka gama akwai wanki. Ina ta iskancin banza iskancin wofi. Mutum ba zai tsaya a matsayinsa da Allah ya ajiye shi ba, kuma daga taimako kuma sai ka zaƙe. Haka faɗan masu gida samun guri. Ka gama kuma ka zo ka ɗau kujera ka wanke min ita wallahi, dan ta fara wari.
Hey Faiz, Faiz, me ya faru? Me ya faru?
Umma ce ta hana ni abinci tun da safe, ban ci komai ba. Kuma ta sa ni aiki na mata.
Abincin da zaka ci ta hana ka? Tun safe baka ci abinci ba?
Ta sa ban ci komai ba.
Ba kuma daina kuka, zo mu ci. Shige mu je.
Inda na ce ki bani kuɗin nan, ki bani mana Hajiya, kin san amfani dai zan yi da su.
To baka tambaye ni wani kuma kai shi kenan gaban za ta faɗi sha. To yanzu dubu nawa kake so in baka?
3,000.
Salamu alaikum.
Kuɗin ɗazu sun ƙare.
Salamu alaikum. Yanzu hajiya, wannan wani irin rashin imani ne. Rashin imanin naki har ya kai haka. Abinci, abinci, abin da kika ci banza ne, wanda kika bayar shi za ki gani fa a lahira. Yanzu a ce wannan yaron ki bar shi da yunwa tun safe, yaro bai ci abinci ba, yana waje ina kuka hajiya.
Ni ku nake jin tsoron Allah, barka jin gaya maka. Din na san kwanan zancen ban bashi abinci ba. Ni bai wasa ce? Ka bashi kuɗi ije isiya a kasuwa mana. Ga masu talla nan suna yau da shi a bakin hanya, ije isiya ma. Shi abin da yake so lalle in haɗa kansa da ɗana na ciki. Ya wanda na tsuguna na haifa daban, wanda aka kama ɗan tsuntuwa daban. Wannan ma mun an rashin adalci aka ce zan ɗauki ɗawainiyarsa.
Dakata, daidai suke da ɗan da kika haifa. Domin alkawari na ɗauka, na cike takarda, na ɗauko wannan yaron nan, Allah ya mallaka min shi, ya zama ɗana halak malak. Saboda haka da shi da Sadiq daidai suke a gurina.
Wannan kai ta shafa, domin kai ka ɗauki ɗawainiyar tsuntuwar shi a leda aka kawo shi gidan nan. Ni ba ni ta shafa ba, ni ban ce ka kama ɗan tsuntuwa ba. Idan bai san matsayinsa ba, kai ɗan tsuntuwa ne. Iri irin su ne ake haihuwar shege. Ka gani? Uwa ce cikin shege abin kunya ba ta yi haifi a gidan ubanta ba. Ta je ta yi da shi a bola, an tsuntu an kamun a gida. Ni kuma sannan inda ina ba shi wuya zai kayan tun yana jariri yake a nan gida. Ha shege kuma ha wani fifitawa ne.
Yanzu hajiya, kina daga cikin mutanen da suke da wannan jahilci ashe. Kina nufin yaran da aka haifa aka jefar a juji laifinsu ne? Su suka yi kansu, su suka kawo kansu duniya? Iyaye ne fa, kamar yadda ni da ke muka haifi Sadiq, haka iyaye suka haife su.
Ta kazamar hanya ba?
Saboda haka idan suka girma suka yi aiki irin na aljanna, wallahi tallahi aljanna za su. Su kuma bara ga miki, iyayen da idan ba su bi Allah da manzansa ba sun yi aiki irin na yan aljanna, wallahi wuta za su.
Ni ina tutiya. Ina da uwa, ina da uba, ina da asali, kuma cikin gidan uba na ka je ka auro ni. Ni ba tsintacciya ba ce. Na gode Allah. Ɗana, mu shiga ɗaki, mu ƙarasa magana da muke yi tun ɗazu. Dan ni ba zan ta'amali da bako ba, dan wannan bako ne.
Magana ta ba ta da muhimmanci kenan. Magana ta ba ta da muhimmanci kenan.
Mu kuma zuri'ar mu yadda aka taso mu a garin mu aka koya mana, muka ga manyan mu suna yi, su ba sa ta'amali da baki. Saboda haka mu ba ma son baki, haka muka taso. Mu na me namu kawai, a haka muka saba. Wani batsala ne, shi ake cewa batsala. A ya zo a takura mana har cikin gidan mu zuwa baki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, to to ba lalle wannan makure ne ake son ai wallahi.
Ka yi haƙuri.
Allah.
Ka shiga kicin ka je ka zuba abinci iya san ranka ka ci. Kuma wannan gida ni na kawo ka, ni ne mai gidan nan. Daga yau na zama ubanka. Saboda haka duniya da lahira kai ɗana ne. Ka yi haƙuri, ka je kicin ka samu abinci ka ci. Ya haƙuri, je ka ɗebi abinci ka ci. Bara in shiga zan haɗu da ita. Me ya faru na garin ka ɓaci?
Umma ce wai ta ce kan na shigo falon nan.
Saboda me?
Ni ban san ko me na mata.
Ya zancen makarantar taka?
Eh, na je nan an ce 3,000 zan.
3,000 ne kawai?
Eh.
Me ya faru kuma ka haka?
Ya ne haka? 3,000 ka ba wannan yara.
Kuɗin makarantarsa ne fa.
Kuɗin makaranta. To Alhaji, da a bashi a hannunsa ba gara a baiwa wani ya je ya biya masa kuɗin makarantar ba?
Da ba shi yake kaiwa ba?
To daɗin ka san me yake yi, baka da labari.
Me yake?
Yaron nan fa shaye-shaye yake, isha wiwi, isha taba, isha giya, isha bula, isha kokino, isha benelin. Duk abin da ka sani na maye ba abin da ba zai sha ba wannan. Ai wannan sana'a ba ta yaro.
Ni amma ba na shan komai.
Shiru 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 ba komai.
O ƙarya zan maka? Na ce ƙarya zan maka?
Ya ke marinsa.
Ya zai ƙarya ta ni?
Kar ki sake marinsa daga kar ki sake marinsa.
Ƙarya ta ni fa'i.
Dan me za ki dinga marinsa?
Dan ba ina haife ka ba ƙarya ta ni?
Ba ni kuɗi na. Ungo. Je ka ka shirya ka tafi makaranta. Je ka ka shirya. Dan me za ki tsani yaron nan ne?
Ya tsare ni kai. Ƙarya ta ni fa'i da girma na da komai.
To ni ban taɓa ganin alamun shaye-shaye a fuskar wannan yaron ba.
Nake nema na zuba kuɗi a jakata ban gansu ba.
Sata aka yi maka?
To an sace su ne don babu.
Sata a cikin gidan nan?
Ta faru.
A kuma ɗakinka? Abin da kamar wuya wa gurguwa da auren nesa.
Ina Sadiq da Faizu?
Ikon Allah suna ɗakin su, amma abin da kamar wuya wa gurguwa da auren nesa. Sata a cikin gidan nan?
To ban dai san a cikin ɗaki na ma.
A ɗakinka? Suna can bosu da wurinsu.
Mu je gurin su.
Sata.
Amma Zulai kin bai kasala. Ba kya tsoron kar Hajiya ta gani?
Ai ni dan in ceci rayuwarka ba na tsoron wani mahaluki. Da fatan abincin da zai ishe ka.
Ya ishe ni mana, ya ishe ni.
To in kawo maka ruwa?
A'a, ki bari kawai, ki koma kasa gani. An kuma.
Ga Zulai, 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 haba Zulai. Ke wallahi baki da fahimta wallahi tallahi. Haba. Ki zo mu je ɗaki, akwai abin da nake so in gaya miki, ko ba haka ba? Kin ga Hajiya ita kanta na san abin da yake tsoro kenan a gidan nan Hajiya. To ita kanta Hajiya a gidan nan sai abin da na faɗa shi yake faruwa.
Ka sani Sadiq, abin fa da kake nema yana neman saɓawa Ubangiji. Wani tun wuri ka tuba ga Allah, ka koma ga Ubangiji.
Kin ga me yake nufi? To na ce zan yi wani abu da ke ne? Kawai dan na ce mu je ɗaki? To kin ga na baki dama ki je ki tunani. Kin canja ra'ayinki, zo ki same ni gobe ina ɗaki.
Ni Zulai na kwanan na ga sai wani kyau yake karawa. Ko wani abu ke ci ne wanda ba ke so sauran jama'a su ci dan kar su kyau karɓar ki?
Faiz ka fiye wallahi zolaya.
Ni fa na gaya miki ba duk maza suka taru suka zama ɗaya ba, ni a harka ta babu irin wannan zoben. Duk abin da kike na gaya miki gaskiya na gaya miki.
Allah ka fiye son zolaya sosai.
Ke da hayar zalar da ke ko kin ƙi yadda ki amince da magana da nake gaya miki. Kullum abin da nake nuna miki ni fa magana ta da gaske nake. Ba na wasa babu zancen zoliya. To in je tare wata akan hanya mana gaya mata.
Faiz ka fiye son zolaya ko da yake duk matar da ta same ka ta huta tunda kana da abin da ɗa namiji yake buƙata. Sai dai amma ka fiye son zolaya da yawa wallahi.
Ni dai sai ki ta magana zoliyar nan, ki ta magana zoliyar nan. Kina mun yasa da ke? Ni ai so nake ji daga bakin ki tukuna kin amince da ni, kin yarda da ni, kin yarda da ni. Akwai magana da nake so in faɗa.
To shi kenan na amince, amma ina tsoron halin ku na maza wallahi.
In kika ce haka ni ma kuma sai in ce gaskiya ni ma ina tsoron halin ku na mata. Ko da kike ba ne na san ba za ki mun haka ba. Kin san abin da nake so, in dai kin amince sai ki cigaba da mana addu'a duk lokacin da muka kammala karatu ni kuma zan gaya wa Alhaji ya tabbatar ya yi mana aure.
Shi kenan. Allah ya tabbatar da.
Zulai.
Ha?
Da Allah akwai wannan yawwa wani chess ne da Allah, James Hadley Chase a ɗaki na, da Allah jiki ɗauko. Yayin sauri da Allah. Dan Allah dan annabi ki zo. Yi haka ne dan Allah. Ke wallahi baki da ganewa wallahi. Wallahi ba kowa dan Allah dan annabi. Haba da Allah. Dan Allah dan annabi ki zo.
Bari mana, ka bari a'a.
A'a, me ya menene? Fito da munafuka fito. La ilaha illallah. Shi Kenan Allah ya kama ki. Dan nawa kike neman ki turmushe?
Hajiya, shi ne ce ɗauko mishi littafi daga cikin ɗaki.
Littafin kenan kike jansa? Kina jan shi, ina ga Allah ya nuna min da ido na?
To wallahi Hajiya, ba dan kin zo ɗakin nan ba yanzu, wallahi da aikin gama ya gama. Da komai zai iya faruwa.
Eh, Allah ne ya kiyaye ka, Allah ya kawo ni da yake bai da hakkinki. Wato ke baki san cewa matsayin bakon ko gidan ubanki ne nan. Daga cin arziki ki zo ki lalata min yaro a cikin gidan ubansa. Ashe da ma abin da ya ka kenan? Da biyu kika zo cikin gidan? To zo ki fita ba gidan ubanki.
A Hajiya, kai ki taɓa ta, kai ki taɓa ta.
Kan taba ta kuma saboda ni. Ta yi rashin mutunci ka je ke zo ki fita, zo ki fita, fita, fita. A abin da ke la ilaha illallah, ka ji yara ƙanana shagen wuya ya mamar kalle ma. A wallahi shi isa dama aka ce Allah aka ce dama busassun mutane wallahi sun fi kowa buƙata. Wallahi.
Bukatar mai, Hajiya?
Eh? Bukatar abin duniya. Ni kwanan ni ba ku ce wallahi ina yarinya. Ni dai ina budurwa kamar wannan wallahi ban yi fitina irin wannan ba. Ban yi muradi, ban yi buƙaci komai irin wannan ba wallahi.
Shikenan. Da ya gama koya mata, yana ganin ta gama koyan turanci. Sai lokaci da zai koma birni. Da zai koma birni za su yi sallama, sai ce, "To DJ, ni zan wuce. Ya za a yi kenan?" Ya ce ita ma za ta yi mai turanci. Kin san me ta ce? "Please come back here soon." Kin san a ma'anar wannan?
Mm.
Please come back soon.
Oh.
Eh, to ita ma ta ɗan yi ƙoƙari ne ta abin. Lalle su DJ an yi ɗan turanci.
Kai.
To kin ji abin da ya faru kenan.
Kai, amma.
A ba abin ai ba ƙaramin abin dariya ba ne. Wallahi.
Ye? Ashe ka samu wuri ɗan kutu da yawa dambe. Ashe kai baka da mutunci? Mace, matarka ce? Me ya haɗa ka da kuke zauna kan teburi guri ɗaya? Kun na da juna.
Hira kawai muke yi.
Hirawa, kar ka sake fa, nan ba gidan ubanka ba ne. Ka san da ba gidan ubanka ba ne, ba kuma jinin gidan nan ba ne kai. Daga taimako? Sai fasa kwan yanzu mai wari kowa ya ji. Wannan abu na so ka mana lalata cikin gida kenan. Shi yasa ka sako gajeren wando ko? Iya gwiwa. Kai ga ka ɗan duniya. To ba za ka yi mana aika aika kamar mana abin kunya a cikin gidan wannan ba. Cin arziki aka zo yi. Kar ka manta. Gidan wannan ba. Ha!
Ki yi haƙuri, ni ba.
In yi haƙurin me?
Me haka?
Zaki na yake neman yi.
Zagi.
Ga shi ka kirkiri.
Wallahi abin ban zage ta ba. Wallahi ban zage ta.
A wani ya zama?
To me kawo yaran ki?
Eh? Me kika ce? Zaki na fa yi.
Me yasa kika tsani yaran nan ne?
Amma ka kalle ni suke daga na yi mai magana akan dan me zai zauna kusa da macen da ba muharramarsa ba, sai ya tunani ku da ita.
Me yasa kika tsani me suka yi?
Ya fa kai hannu kenan zai tanka sai fa ga annabi Allah ya kani ba.
Hajiya, ki ji tsoron Allah.
Kana gun ne aka yi?
Manzan Allah ya ce, in za ka faɗi alheri ka faɗa ko kai shiru.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce idan ka ga mutum da ba muharramarsa ba ya keɓe da ita, bai ce ka ba su ci gaba da zama a gaba, domin na uku su zai zama shedan. Dole in yi magana.
Ta wannan kanwarsa ce.
Ta ina ya zama ɗan wasa?
Ta zama kanwarsa, ya ta zama kanwarsa ba gidan nan ba suke gida.
A wannan wallahi ba a wallahi. Cin arziki ya zo yi, ba gidan uban gaba ne ka kamanta nan gurin. Ko in tona ko in fasa ban kowa in ji warinsa wallahi. Ta shiga ba mu guri kamar teburin babansa.
Tashi tashi ka je. Mu koma ciki ma ni da ke shige. Shige mu koma ciki.
O mu sake barin su shedan ya zama na uku ya bar gurin kai.
Shige mu koma ciki. Tashi ku tafi, tashi ku tafi. Tashi shiga ciki ke.
Ha, namiji baligi balagagge. Ke?
Shiga ciki, shiga ciki ne.
Ko ke ma ya ne ya ne?
Shige.
Ko ke ma hakan take ne?
Dan Allah.
A nan gaban shi za ta yi.
Dan Allah. Yana tsaye yaran nan.
Ko na ga za ta bi shi ne maimakon ta yi.
Zai ina so miki tambaya.
Allah ya sa na sani.
Da kullum sai ƙara kyau ke kikin ban mutane.
Fa'izu kenan, ka fiye zolaya.
Ai ba ƙarya ba ne. Kin san in na tsaya yanzu na fara koɗa kyanki da kuma yaban yanayinki, sai mu kwana mu wani a gurin ma ba a gama ba.
Me nake ci da baka ci?
Zancen faɗa gaskiya ne. Wurin kin san ni fa gaskiya ba kamar sauran maza ba ne. In dai na alƙawari ina ganin ina ƙoƙarin cewa in ga na cika wani alƙawari da na yi.
Insha Allah, ai ni abu ne zai gani ba ni ba gaskiya ba kamar sauran matsala nake ba. Allah idan ne magana. Ina ganin cewa na tsaya akan wannan maganar kuma na jajirce. Ke dai abu nake so ki riƙa addu'a har Allah ya kawo lokacin za mu kammala karatu. In mu kammala karatu ni kuma na gaya miki ni zan je in tunkari Alhaji in gaya ma.
To shikenan. Ni dai Fa'iza, abin da nake so da kai shine ka cika alƙawari.
Insha Allah ba matsala.
Allah Ubangiji ya tabbatar mana da abin da ya
Amin.
Zarafi ya sani kunci, soyayya ta yaman karamci, so ya girmama tambarina.
Zarafi ya sani kunci, soyayya ta yi mun karamci. So ya girmama tambarina. Zarafi ya yaya kunci, soyayya ta yi karamci. So ya girmama tambari.
Ambatan ki magani na, ki taho mai zauna, ki na baiwa asirka na ki riƙen amana.
Zarafi, zarafi, zuciya tana ta ƙuna, a raina kai kaɗai ka zauna. Ɗinka ya zama wajibina. Zarafi ya yaya kunci, soyayya ta yi karamci. So ya girmama tambari. Sahibi ka tsarkake ni, karfa ka guje ni, zuciyarka kai yaƙi ni, kar ka yaudare ni.
Zarafi, zarafi, ra'ayin ki bani rauni, soyayya sai daɗi gare ni. Gun faɗar ki na mance kaina.
Zarafi ya yaya kunci, soyayya ta yi karamci. So ya girmama tambari.
Zuciya akwai ta ɗumauta, so baki ya furta, raina ki ya baiwa tuta, karki mun karanta.
Zarafi, zarafi, ina barka na takaita, rijiyar ƙauna na rabta. Samo ni ka ceci raina. Zarafi ya yaya kunci, soyayya ta yi karamci. So ya girmama tambari. Zarafi ya yaya kunci, soyayya ta yi karamci. So ya girmama tambari.
Salli ala sahibul kamal al-Mustafa zainir rijal.
Salli ala sahibul kamal al-Mustafa zainur rijal. Raɗaɗi na so a zuci, shi ya yaya kunci.
Zarafi,
So haniniyan maraici, inai makana ci.
zarafi, ni da ke akwai aminci, haruffan so akwai karamci, sai ta sanki ya zo jikina.
Zarafi ya yaya kunci, soyayya ta yi karamci. So ya girmama tambari.
Sanadin ki na yi kuwa, zani ɗau sarewa, binki mai haɗowa, karki baiwa kowa.
Zarafi, zarafi, tanadin sa kai na yi wa magani domin kishi da yunwa. Manufa ta ka zama jina. Zarafi ya yaya kunci, soyayya ta yi karamci. So ya girmama tambari.
Ina buƙatar ƴan kuɗaɗe da sun cancanta kayayyaki na duk sun koɗe.
Me kike buƙata sai a miki. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Abba, Faiz.
Sannan ku
An dawo?
Yawa sannu.
an dawo ga jarabawa, sakamako ya yi kyau.
Na gajiya.
Mun kammala karatu.
Alhamdulillah.
Ah, ba shakka. Abu ya yi kyau.
Alhamdulillah.
Gaba ɗaya jarabawa hajiya 9 nake da su.
Kai. Kin gani ko?
Ya yi kyau ba laifi. Ga shi nan.
Ina Sadiq shi?
Gaskiya Abba, al'amarin Sadiq sai addu'a.
Kar kai wa ɗana baki. Sai addu'ar mai al'amarin sai me? Kai ubansa ne zaka mai baki ya kama shi?
Ngoso otugo. Gashi nan.
Sadiq. Sadiq. Sadiq, ya kai?
Me haka? Hajja, kin gani ko? Kin gani ko?
Daddy, mun gama karatu.
Yau, sun gama karatu na yi munna wallahi. Wallahi ne munna. Sannu sai akwai. An kammala.
Daddy, yanzu kawai sai mota.
Mota ko?
Eh.
Mota ko?
Yawwa, na ji.
Mota ko?
Me ya faru?
Mota ko?
Ya me yake faru haka?
Kaga dan wanka, kalli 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 abin da dan wanka yi.
To sai me?
I'm sorry.
Ba kuma ka haɗa dukan haɗa ni? Me ni kuma ne za ka haɗa ni?
Kalli kalli, kin gani ko?
A'a, kai. To kai ba haka ba da Allah je shi da Allah.
Kin gani ko? Kin gani ko? Kin gani ko?
Me kake buƙata yanzu a baka, me kake so?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuɗi za a baka, ban ni kanka ko ku taɓa shi.
Da mota.
Da mota ko je ka za a baka mu je madara.
Waye zai bashi kuɗi?
Madara zan ba shi ya samu sauƙi.
Waye zai bashi kuɗi?
Ba na ubansa ba ne kuɗin.
Waye zai bashi kuɗi?
Je ka kwanta a ɗaki.
Waye zai bashi kuɗi?
Je ka kwanta a ɗaki.
Ai sisi na daina ba wannan yaron.
Ba na ubansa ba ne.
Ke kika bata shi.
Ba kuɗin uban shi A'a.
Ke kika bata shi. Ke kika bata shi, kalli dan uwansa.
Sai me?
Kalli dan uwansa.
Ai baki ya mai yanzu.
Tun yana yaro haka na gaya miki.
Baki ya miki ba da ya ce
Ke kika bata shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa, an iso. Sannu da zuwa. Lafiya lau. Ina gajiya.
Ya gida.
Ya yara?
Alhamdulillah.
Ya na kanka kai kaɗai?
Wallahi suna nan za su kuma insha Allah.
To shi kenan.
Ni na yau gaba ne.
To shigo wutar ciki ka zo ka sha. Fura na an dama.
Ya kai mana.
Ya barka.
Lafiya lau. Ba gajiya.
Kai ne komai da ruwanka?
Eh to wallahi ba dai na ga dai wannan abin naka dai wallahi da zan ci ko kwal ne. Eh ni ne.
A'a, ba dan sanda ba.
Okay, to shi sa dan na ga wannan abin ne shi za a yi.
Kwatance aka yi ma aka ce na zo nan zan same ka. To na tambaya wanda ya kowa rashin mutunci a garin nan.
Eh gaskiya ne. Eh kware ko wallahi.
Aka ce kai ne. Wani gaye ne nake so.
Eh.
Za ku masa, za a kulla masa sharri a yi masa dukan tsiya a garin nan.
Eh.
To shine na ce bari in zo in same ka, duk abin da kake buƙata zan ba da a yi masa.
Eh. To ya zancen jinga? Da a baya jinga nake faɗa.
A'a, kar ka damu. Tunda ne na zo na same ka, kuɗi kana gama aiki zan baku.
To ba fa mun kuskure ka sani.
Ba kuskure.
Akwai jinga sosai.
Ba kuskure.
To shikenan.
Yanzu yana nan a nan zan je in nuna maka.
To yanzu ya za a yi gani shi?
Eh, shine zan nuna maka shi yanzu.
Ba hotonsa?
A'a, da yake mun zo ba hotonsa gaskiya.
To shikenan mu jera mu tafi da kai idan sai ka nuna mun a cikin mu eh.
Yau sai in nuna ma shi. Kawai abin da muke buƙata kawai a kulla masa sharrin da za a mai dukan tsiya.
To shikenan an gama. Sharrin guda uku ne, shin ita fi kiyama ne ko a raunana shi ko a jikata shi, wanda kake so a yi?
A'a, a raunana shi. Eh.
Kai kana kan imani da ba.
A yi masa sharrin da duk wanda ya ji zai ce eh yayi.
Eh.
Ba haka kawai a ga an da ke shi ba dan sai a ce mu je sai in nuna ma shi.
To kar ka damu za a yi. To shikenan zo.
Kinga, kin san wani abu? Kullum kullum ke ina ta fama da ki. Kin ƙi ki bani haɗin kai.
Kin san cewa ina tare da 'yan mata 'yan birni wanda suke bina. Suna bina ina kin sa, amma ke na zo ina nuna miki ina son ki kina min yanga. Kin ga. Kin ga wannan kuɗin gaba ɗaya? Kuɗi naki ne. Amma da sharadi. Za mu tafi da ke yanzu, akwai abin da nake so. Mu je mu yi duk abin da za mu yi. Ba ruwanki, kuɗi ne. Wallahi na dinga baki irin wannan.
Ina jin tsoron wasu.
Me abin tsoro a cikin nan da Allah da Allah. Ke kin yawa kike yi wallahi. Da Allah mu je. Ba wanda zai faɗa, ni ba faɗi zuwa gidanku zan yi ce ga abin da muka yi ba. Ke ma ba zuwa gidan ma zaki ce ga abin da na yi ba. Me kullum kuɗi na dinga baki kuɗi kenan irin wa'annan wa'annan wa'annan.
Ni ina jin tsoron wasu.
Tsoron me? Tsoron me ke in banda abinci zo mu je da Allah. Mu je mana.
Kina ta fama da aiki haka?
A'a ba gwaggo, ai ba komai. Wai wanke-wanken nake so in karasa.
Ai wallahi.
Da yake na kusa gamawa shi yasa.
Kin san aikin namu ai.
Wallahi.
To kin ji. In na ce ba?
Eh.
Wani shin me ke tsakaninki da wannan yaro ne ba sauƙi? Azaba iri-iri daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Ai ya kamata ki ɗauke shi daidai da ɗan nan da ke gabanki.
Wai Faizu?
Eh mana.
Gwaggo, hakin sa na miƙe domin magana babba ce. To idan ba a sani ba yau zan fasa kwan a gidan nan mai ɗoyi ya wari kowa ma iji gwaggo.
A'a.
Gwaggo, kin san ko waye Faizu?
Ban ku sani ba.
Faizu shege ne bai da uba.
Shege?
Faizu dan tsuntuwa ne, zuwa ya karɓo shi a gidan marayu. Baka tabbatar da asalin mutum ba, kawai ka je gidan marayu wai kai taimako, ka ce za ka ɗauko yaro ka kashi gidanka ka haɗa da sunna ƴaƴan sunna ta manzo.
Haba. Ai ni dai na san habawa. Ni dai duk yanda aka yi na sani ba za ki riƙa mai irin wannan halaye ba. Duk yanda aka yi na san akwai dalili.
Sai a dinga fakewa ɗan abokinsa, ba haka ya zo miki ƙarya ba?
Haka ya ce min wai ɗan abokin shi ne.
A'a. Wai dan a rufa ne ta ajiye shi.
Ha!
Ka ajiye gurɓataccen abu ka haɗa shi da mai kyau?
Ito ina kuwa ni haka kawai a ɓata man zuri'a a riƙa kallon shi ana cewa.
To kin ga can aka shege ko fitsari iya cikin gida, gidan nan ya haramta in dai shege ne.
To yaushe ma za ka yi sallah a cikin shi?
Ka gani?
Ai in kai sallah baka da ita.
Kuma kai kuma taimakon ka taimaka almajirai na a taimake su mana. Ga bayin Allah masu neman taimako ai musu mana. Sai ka ɗauko shege tsintacce daga gidan marayu ka kawo gidanka.
To wato da haka ne, haka magana take. Ni dai na san ruwa baya tsami banza, na san azaban nan da bala'in da kike mashi da tijaran nan.
Ai ɓoye miki yayi. Ɓoye miki yi.
Haba bai rasa dalili.
Fa'izu ba ɗan halal ba ne, shege ne, ɗan tsuntuwa ne.
To kuma ni zan maganin shi. Ai shi wannan yaron zan maganin shi.
Shi yasa na sa aka mai wannan rashin mutuncin.
To zan maganin shi kuwa. Au to da abin haka yake.
Haka kawai. Ga ma marayu nan mun san iyayensu uwa ta mutu babu, ka ɗauko man ka gidanka.
Aikin banza illa da kake so danginmu nawa ke ba su da shi suke buƙata, suke neman a yi masu buƙatar su.
Ke neman buƙata. Shi ne ai. Wallahi ki yanda kika ga dama ki mishi.
Saboda Allah. Ai yanzu nan ni ƴan uwana ma wani bai daura zanin shi ba.
Aha.
Saboda Allah idan ya so tura me ya bani na rarraba ma dangi na, ko ya so ya bani buhun hatsi na rarraba ma ƴan uwana, bai iya riƙe katon banza katon wofi ba, haka kawai a banza a wofi. To ba shakka.
Sadiq. Sadiq. Lafiya?
Wato Amina, zama a gida ba zai yi min ba. Fita zan yi saboda ina gudun kada haihuwar nan ta zo miki ba ni da yanda zan yi. Zan fita in ɗan bubbuga ko zan samu abin yi ko kuma in samu wanda zai taimaka ya bani bashi. Ya zama na dai ko da haihuwa za ta zo miki ina da wani abu a hannuna wanda zan yi hidimar abin da zai same ki.
Yanzu ina za ka je ka samu bashi?
To, zan dai fita.
Ko za ka je wajen Abba?
Hmm? Wajen babanki? Amina kenan. Ai Amina, kin san idan na je babu abin da zai min in ba ya ci mutunci na ba. Bai kamata in je wajen shi ba. Ke dai ki min addu'a idan na fita Allah ya haɗa ni da abokin arziki.
To ya zai yi? Mahaifina ne fa. Ni kuma ƴarsa ce. Ba yanda zai yi.
Ban ƙi taki ba, amma ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ki yi min addu'a. Sai na dawo.
Salamu alaikum. Alhaji Umar. Lafiya ke hawaye? Alhaji Umar. Ai ko me yake damun ka ya kamata a ce sani. Bai kamata a ce babbar ke kasa kana kuka ba. Haba da Allah.
Har kullum ba abin da yake damuna illa tunanin matata da ta mutu. Yarinyar da ta nuna min so fiye da yadda nake tunani. Ta ƙaunace ni a lokacin da ba a buƙatar ta ƙaunace ni, ta ƙaunacen. Lokacin da Allah zai mata rasuwa, ta bar wasiya abin da za ta haifa in kula da shi, in kula da shi, in riƙe amana. Alhaji Haruna.
Alhaji Umar. Abin da ya kamata ka tuna shine komai muƙaddari ne. Komai da dalili. Wannan fita da wannan yaro yi ba laifin ka ba ne. Kuma insha Allah za a samu shi. Da abin da ke so da Allah share hawayenka ka tashi mu je mutum nan. Ai ba da gangan kai haka ba Alhaji Umar. Ba laifin ka ba ne. Ko? Shi za ka duba ka gani. Amma yanzu saboda Allah na ba ni ne na shigo ba ko kusa da ka shigo tana kuka ai an ci kunya Alhaji. Shi ke yawa. Ba komai. Allah ƙara kariya. Ɗan ƙara abin nan kaɗan saki fuskar ka Allah. Ba kana hawaye.
Ba komai, in na fita haka ba wanda zai gane na yi wani abu.
Yawwa ba wanda zai gane. A wajen ya sa kyau kwalle tsalle.
Hafsa, kin dawo?
Na'am mama. Na dawo. Mama, ina bindigan baba?
Wace irin bindiga kuma?
Bindigan baba.
Me za ki da ita?
Mama, zan yi amfani, ina so zan ina bindigan.
Hafsa, ya haka? Wace irin bindiga? Me za ki da bindiga?